بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake nuna mana yau ranar Asabar, ranar da muke gabatar da karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awwabin, da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke cikin birnin Kaduna, Najeriya. Yau darasinmu mai taken mu'amalat, darasin da ke karantar da mu kyawawan ladduba ta mu'amala a musulunci, wanda muke karatu daga littafin Khuluqul Mu'min, ɗabi'un mumini, wanda Dr. Mustapha Murad, Allah ta'ala ya yawaita ladansa, wanda ya wallafa. Wannan shine darasi kuma na biyu. Darasin da ya gabata mun gabatar da muƙaddima, gabatarwa. A yau insha Allahu za mu ɗora cikin babin da zai ya buɗe da cewa fadlu husnul khuluq, falalan mutum ya kasance mai kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda na faɗa, muna matuƙar buƙatan wannan wato darasi mai albarka, musamman ni da sauran 'yan uwa gaba ɗaya, duba da yadda mu'amalan mu da juna da waɗanda ba tare da wato wanda muka haɗa addinai da wanda ba mu haɗa ba, duk mu'amalan ta riga ta cakuɗe, har ma ya kasance ana bambance tsakanin addini da mu'amala, har mutane ba sa iya gane cewa musulunci yana hana su ɗabi'u munana. Sai suka ɗauki musulunci kawai identity ne, symbol ne, wani abu ne da a ce in kana da shi to kana da shi, amma wasu ɗabi'u ba sa taɓa shi. To masha Allah, wannan malami za mu ji yanda ya alaƙanta mu'amala da aƙida, ya alaƙanta mu'amala a matsayinka na mai ibada da sauransu, ina take shiga da kuma yadda take ba da gudunmowa a rayuwar musulmi gaba ɗaya. Allah ya mana jagoranci wurin faɗin daidai da fahimtar daidai. Allah ya albarkaci abin da za mu faɗi. Malai ce fadlu husnul khuluq shine shafi na 9 ga wanda suke da littafin. Wato falalan mutum ya kasance mai kyawawan ɗabi'u, Allah ya taimake mu. Yace wali azami qadar al akhlaq al hamida, saboda girman darajan wato ɗabi'u kyawawa na musulunci, fa inna Allah jalla jalaluhu, za mu lura Allah subhanahu wata'ala mai girma da buwaya, yattasifu bi kamaliha, ya zaɓi ɗabi'u kyawawa ya siffata kanshi da su. In ka ɗauki sunayen Allah mafi yawancinsu suna nuni a kan kyawawan ɗabi'a ne. Mafi girma a cikinsu ka ɗauka, in ka cire Allahu sai me? Ar-Rahman, tausayi, Ar-Rahim, Al-Quddus, duka zaka samu dai kyawawan ɗabi'a ne. To shi yasa mala yake cewa saboda girman darajar ɗabi'a, shi yasa Allah a cikin sunayensa mafiya yawa ya sinfatu da siffofi ne na ɗabi'a kyawawa. Wa qimmatiha, kuma yana nuna mafi daraja daga ciki ya zaɓa ya siffanta kanshi da su ala qadrihi, bisa ga yanda ya dace da girmansa. Ba za mu iya siffanta wata ɗabi'a, wata siffa daga cikin siffan Allah wanda ba shi ya siffanta kanshi da shi ba, sai dai muna imani da shi kamar yadda ya faɗa, ba tare da kamantawa ko misaltawa ba, ko korewa ko canza wata a wacin matsayinta. Kamar yadda muka san ka'ida na malamai sun sanya dukkan wata siffa da Allah ya siffanta kansa da shi ana tabbatar masa bisa ga yadda ya faɗa, ba tare da kwatantawa ko misaltawa ba. Mala yake cewa to Allah ta'ala ya siffanta kanshi da siffofi kyawawa wanda yake nuna akan kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan wato siffa ta Allah subhanahu wata'ala, allati na'jizu anil hadith anha, Wanda ba za mu iya yin tattaunawa game da wata siffa da Allah ya siffata kanshi ba mu misalta, sai dai kawai mu imani kamar yadda ya faɗa. Amma mun sai yana nuni akan kyawawan al'amura ne ko? Rahama, tausayi, jin kai, kunya, so, duka Allah ya siffata kanshi da shi, alwadud. Yace wa yuhibbu, kuma bayan Allah ya siffata kanshi da kyawawan ɗabi'u da halaye, sai kuma ya ce yana son masu yi, wa yuhibbu man yatakhallaqu biha ala qadrihi ka makhluq. Haka Allah ta'ala yana son mai siffantuwa da kyawawan halaye da ɗabi'a. Ubangiji ta'ala yana so kamar yadda bawa in ya ga mutum mai kyawawan ɗabi'a shi ma yana son shi ko? In ka ga mai haƙuri, mai kyautatawa, mai kaza, sai ka so shi. To yanda kake son haka shi ma Allah yana son wato bayinsa masu kyawawan ɗabi'u da halaye. Amma son Allah ya sha da son da bawa yake ma wato ɗan uwansa bawa kenan. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mala yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa cikin wani hadisi wanda duk mun san shi, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbu madha jamal ko? Allah mai kyau ne kuma yana son kyau. An gane ko? Wannan da aka ce jamal shine komai ka yi shi da kyau, komai da an kalle ka kana yin abin sai ya ce kai wannan ya kyautata, yayi kyau abin da yake yi. Komai fa aka sha, da sa hulanka, da sa kayanka, da komai naka, in kaga ana cewa da kyau kake, da kyau kake, to kana da wata siffa da Allah yake so. Shine annabi yake cewa yuhibbul jamal wa yuhibbu ma'alil akhlaq. Haka Allah ta'ala yana son ɗabi'u manya-manya daga cikin ɗabi'a ce manya-manya daga ciki. Wa yakrahu safsafaha, haka Allah ta'ala kuma safasifa ko Ubangiji ta'ala yana kyamatan ɗabi'u wanda suke na ƙasƙanci da wulaƙanci. Wa yaqulu inna Allah ta'ala jawad, da amala yana kawo misalin abin da Allah ta'ala yake so na kyawun ɗabi'u wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Inna Allah ta'ala jawadun, Allah ta'ala mai yawan kyauta ne, yuhibbul jud, yana son kyauta. Kaga ba shi zaka yi mawa ba, bawansa kama, amma kuma yana so. Dai malai yana ƙarfafa maganarsa ta baya ne da dalili, domin ka'ida na malamai in ka faɗa abu sai ka faɗa dalili. Da ya ce Allah ya siffanta kashi da kyawawan ɗabi'u da halaye kuma yana son me yi, to yana kawo mana dalili kenan. Ya ce wan nabi sallallahu alaihi wa sallam nafsuhu kana yas'alu rabbahu ta'ala. Haka manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi a karan kanshi yana roƙon Allah husnul khuluq, yana cewa Allah ka sa in zama mai kyawawan ɗabi'u. Wanda kaga wannan addu'an ta yi karanci a cikin mu ko? Addu'ar mu daga me? Allah ka haɓaka kasuwanci na da samu na, in ci nasara a samu kaza samu kaza. Amma ku duba Annabi sallallahu duk lokacin da ya kalli madubi, da wani sallam yana yawo da madubi, yana yawo da aswaki, yana yawo da kum, kuma yana yawo da madubi, domin kullum yana so ya duba ya ga babu wani abun aibu tare da shi sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da ya kalli madubi sai ya ce Allah, yanda ka sa ni da ka siffanta da kyawan sura, to ka kyautata ɗabi'una su kyau. Sai ce Allahumma kama hassanta khalqi, ya ce ya Allah kamar da ka kyautata ɗabi'una, to ka kyautata halitta na, sura na, fa hassin khuluqi, to ka kyautata ɗabi'una ma haka. To kaga zaka ce sau nawa annabi yake duk lokacin da ya kalla madubi sai ya wannan addu'a. Wannan kuma shine addu'an da ake lokacin da ga madubi, ba wai sai ka kalli madubin don tsafta, gyaran gemu, kaza da kaza ba. A'a, duk lokacin da kaga wani abu ya nuna ka, ko wucewa za ka yi, ko motar ka za ka buɗe sai kaga ya reflecting ya nuna ka, sai kai wannan addu'a. To za ga da ka fita ka yi fita mai kyau, ka yi mu'amala da kowa, baka cutar da kowa ba. To mafi hatsari a rayuwa a ce yau ka fita harkokinka ka sa wani cikin baƙin ciki kada kafin ka dawo. Ba ƙaramin hatsari ba ne a ce yau ka fita wani mu'amala ta harkan ka yau da kullum, amma kafin ka dawo ka ɓata ma wannan, ka ɓata ma wannan, ka ɓata ma wannan. Ka yi sanadiyyan wani da daddare yau zai tashi ta gaya ma Allah wani ya zalunci ni. Shi yasa wata mahaifiya take ma ɗanta nasiha ko? Ya ce mamaki mun nasiha mafi ƙarfin da nake so na riƙe. Sai ce ya ɗana, kama alƙawari ba za ka taɓa sa wani ya ɗaga hannu ya roƙi Allah sakamakon kai mai zalunci ba. Kawai abin da nake so ka kiyaye kenan. Ya zama dai kada ya zama ka zama sanadiyan wani ya ɗaga hannu ya roƙi Allah akan ka zalunce shi. Allah ya taimake mu. Ya ce Annabi sallallahu yana roƙon Allah ya kyautata ɗabi'unsa. Ma annahu sahibul khuluqul azim, duk da Allah ta'ala da ya tashi cewa annabi yana da kyawawan ɗabi'a sai da ya tabbatar da tauhidi ko?
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka, kaga karfafawa ne sai la'ala khuluqin azim. Amma duk da haka annabi kullun yana yawaita addu'a, Allah ya kyauta ɗabi'una da halayena, Allah ya kyauta ɗabi'unmu da halayenmu. Ma annahu sahibul khuluq al-azim allazi tafawwaqa bihi ala kamali makarimil akhlaq, wanda annabi sallam ya fi kowa kyawun ɗabi'a. Har yanzu ba a taɓa samun mutumin da ya cika kyawun ɗabi'a kamar manzo sallam ba. Wannan fa daga harshen kafirai ko alhaqu ma shahidal bihi a bil a'da ko aka ce gaskiya shine wanda maki gaskiya mafi tsada shine wanda makiyinka ya faɗa game da kai. To duka kuma makiyan da masu bin addinin nasarancin da yahudancin da masu bin gurguzun duk sun tabbatar ba a taɓa mutum irin annabi ba. To haka kuma duk tambaya zaka ka yanzu ka tambayi yanayin dukkan harkan da zaka yi tambaya ko ka tambayi Sheikh Google ka ce wa yafi kowa cikan kamala, wa zai ce maka? In kana da wayanka ko yanzu ka rubuta ka ce wa yafi kowa cikan kyawawan da ɗabi'u, shi zai nuna maka. Sai da har yanzu dai ba a samu wanda ya cika ba. To amma duk da haka kuma yana roƙon Allah ya kyauta ɗabi'un shi da halayen shi. Ina gani an gane ko? Shine mala yake cewa li'annahu arada al-mazid min al-akhlaq, domin annabi sallallahu yana so ɗabi'un su ƙara kyautatuwa al-husna, domin mun ga duk cin nasara da annabi gaba ɗaya akan da'awansa, da'awa ce wadda wato kyawawan ɗabi'u suka kira mutane zuwa ga addinin. Idan muka duba sira gaba ɗaya akan abin da yake kaiwa da komowa kenan, kana yaqul Allahumma kama hassanta khalqi fa hassin khuluqi. Ya Allah, kamar yadda ka kyautata halitta na, to ya Allah ka kyautata min ɗabi'una ma haka. Annabi yakan ce Allahumma hadini li ahsanil akhlaq, Allah ka shirye sadda ni zuwa ga mafi kyawun ɗabi'a. La yahdi li ahsaniha illa anta, ba mai iya shirar da mutum zuwa ga kyawun ɗabi'a sai kai ya Allah. Wasrif anni, Allah ka kauda min sayyi'aha, munanan halaye. La yusrif anni sayyi'aha illa anta, babu mai kauda munanan ɗabi'u ga bari na sai kai ya Allah. To wannan addu'a na da tsada da ya kamata mu haddace. Ya Allah ka shirar da mu bisa ga kyawawan ɗabi'u mafi kyau, ba mai iya shirewa sai Allah. Wa kana salawatullahi wa salamuhu alai, mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kasance yasta'idhu min sayyil akhlaq, yana neman tsari daga munanan ɗabi'a. Wa qabihas sajaya, yana neman tsari daga munanan halaye. Wa safasifal adab, yana neman tsari daga munanan ɗabi'u da ladubba marasa kyau. Fa yaqul, annabi yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaq, Allah ina neman tsarinka daga munanan halaye, wal a'mal da aiki, wal ahwa da mugun sarrai, wal adwa da munanan rashin lafiya. Yakan hada wa'annan abubuwan ya addu'a da su, yace Allah ka ina neman tsarinka daga munanan hali da ayyuka da sarrai da kuma cututtuka. Mala yace wa amma isti'adatuhu sallallahu alaihi wa sallam, amma neman tsari da manzo Allah sallam yake yi min al-akhlaqi sayyi'a, daga ɗabi'u munana mutafarriqa, suna da yawa a cikin littafin addini, fa kathirun, suna da yawa. Wa bi husnul khuluq yudriku al-mu'min darajata farsanin nahar, da kyawun ɗabi'u ne mumin yake riskan matsayin barde sadauki wanda ya fita jihadi, kullun yininsa jihadi yake yi. To sai da kyawun ɗabi'ar zaka guda ɗaya sai ka samu ladan da shi bai samu ba. Wa ruhbanin layl, haka kuma da kyawun ɗabi'u ne ake iya samun ladan mai raya dare kullum. Wani sai ta raya dare kullum, amma kai wani ɗabi'a mai kyau da zaka guda ɗaya sai ka samu ladan da shi bai zai iya samu ba. Wasuwam, haka kuma da kyawun ɗabi'u ake samun ladan masu yawaita azumi ko da baka azumi, wal quwam da masu qiyamul layl. Da kyawun ɗabi'u ake samun matsayin wal mustaghfirina bil ashar, matsayin masu yawan istighfari. Mun sai istighfari a ƙarshen dare shine lokacin sahur. Allah ta'ala ya fifita wannan lokacin da ya fi amsan addu'o'i, musamman istighfari, wa bil asharihum yastaghfirun. Bal ce qulu rasulina sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa innal muslima al musaddad, musulmi wanda yake dan tsaka tsakiya baya zafafawa wurin addini, shine musaddad. Musulmin da bai da irin zafin ka gan shi komai cancan, an gane ko?
Shi ɗan tsaka-tsakiya ne, shi dai baya dai munanan ɗabi'u, amma ba za ka ce shi ya kai maƙurawar riƙo da addini ba ko yawaita nafilfili da qiyamul layli ko to shine muslim. Annabi ya ce musulmin da yake ɗan tsaka-tsakiya, al-muqtasid, to yana samun wani daraja, la yudrika darajatas sawwam, yana samun ladan mai yawaita azumi kullum, wal qawwam, da masu yawan wato qiyamul layli, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, da me bi husni khuluqihi, saboda kyawawan ɗabi'unsa, wa ƙarami daribati, da kuma kyawawan halayensa. To za ga wani mutum ba kare na shi, kana gani kawai shi gashi nan, kai kayan riko da addini a zahiri an ganka masha Allah, amma sai ya gaba nesa da kai aljanna saboda kyawawan ɗabi'unsa. Kai ko ga addini amma ba kyawawan ɗabi'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ga musulmi dan tsaka tsakiya, shi bai zafin addini, amma sai da kyawawan ɗabi'unsa sai zama matsayin mai jihadi kullum, mai yawan azumi, mai yawan sallar dare, saboda me? Sai da kyawawan ɗabi'unsa da halayensa. Allah ya taimake mu. Wa qala inna akmalal iman akmalal mu'min inna akmalal mu'minina imanan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yafi kowa cikan imani a cikin mu'minai shine ahsanuhum khuluqan, wanda yafi su kyawawan halaye. Yanzu da an zo ba za a ce da gemu da ɗage wando da yawan qiyamul da yawan aswaki da yawan azumin litin da nafila ba. Idan an zo cikin mu aka ce wa yafi kyawun ɗabi'a da hali, to shi yafi imani. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kenan musulunci shine kyawun halaye. An gane ko? Ka manta mala ya ce abin da yasa ya jawwada wannan littafin domin ya ga mutane musulmai suna so su raba kyawun ɗabi'a da musulunci. Ya ce wa inna husnul khuluq, kyawun ɗabi'a, la yuballighu darajatas sawmi waz zakka. Da kyawun ɗabi'a sai a samu matsayin yawan azumi da ya zakka. Sai da kawai kyawu, baka da kuɗi amma kuma kana da kyawun halaye, to sai ka fi wanda ma yake fitar da zakka maƙudai saboda kyawun halayenka da ɗabi'unka. Wa husnul khuluq alamatu hubbillah. Wannan shine muhallin shahid. Mu fahimci gaba nan da muhimmanci. Yace wa husnul khuluq, kyawun ɗabi'a shine alama na san Allah da manzon Allah. Alaman kana son Allah, alaman kana son manzon Allah sallam, to shine ɗabi'unka zai fi kyau akan wanda ba kai ba. An gane ko? Alama san Allah ba riyawa da baki ba ne ko nunawa ko jawadawa. Idan kai Ahlus sunna ne cikakkewar jama'a, to ɗabi'unka zai fi kyau. Idan kai masoyin Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na gaske, ɗabi'unka zai fi kyau. Idan kai masoyin annabin ne na gaske, to ɗabi'unka zai fi kyau. Abinda malai yake cewa kenan. Faman da'a muhabbatullahi wa rasuli, duk wanda ya da'awan san Allah da manzansa, fa alaihi an yabrahina ala sihhati dhalik, dole ya kafa hujja na ingancin da'awansa da me? Bil istiqamati ala makarimul akhlaq, akan tabbata akan kyawun ɗabi'u. Duk yanda hali ya juya ba za ka canza ba, duk talauci, zunkunci, duk barazanar rayuwa, haka dai kake. To alamar san Allah da mansa. Allah ya taimake ku. An Abdullahi bin an Abdurrahman.
Assalamu alaikum. Ban sani ba ko zan dawo baya ne ko an faɗa ban bana nan.
Na'am.
Shi wannan kyakkyawan halin yana da alaƙa da karan kanka kai kaɗai ne, ko kuma kyakkyawan hali da yadda za ka ke mu'amalantar mutane?
A mu'amala ne mafi kai a karan kanka ne, sannan kuma shi yasa ai a satin da ya gabata idan ka bi ko kuma idan za ka ƙara fahimtar tambayan naka, idan ka koda ka bitan karatunmu na baya wanda aka ɗauka, za ka ji ya yi bayani mai faɗi game da wannan. Ya ce a cikin manufa na shari'ar musulunci guda uku, wanda shine musulunci da aƙida da ahkam da akhlaq, to ba kama akhlaq a cikinsu. Ba kaman akhlaq a cikinsu, domin shi aƙida kanka da tsakaninka da zuciyanka ne da Allahnka. Ahkam hukunce hukunce ne wanda kake ɗauki, wanda aka ɗora maka taklifar kake saukewa. Amma shi akhlaq alaƙanka da wani ne, wannan kuma shine musuluncin. Shi yasa ya ce to duk sun fi su, amma yanzu musulmai sun ɗauka kawai ban wasu ɗauki aƙida kawai ita ce kawai me shi dai ya riƙe sunnansa kawai shikenan, to ya aje akhlaq. Wani kuma ya riƙe kuma kiyaye ahkam na shari'a ko da yana da tasgaro a aƙida amma ba akhlaq. An gane ko? To shi kuma abin da yasa wasu kuma suke cin riban zaman su na duniya, sai suka ɗauki akhlaq, sai Allah ya ba su riban duniya, ko da za su rasa lahira suna da matsala a aƙida da shari'a, amma Allah zai ba su duniya.
Za su zauna lafiya, za su ji daɗin rayuwa saboda sun ɗauki ɓangare na uku. Akhlaq. Kowa ne, hatta dabba zai bayani a ɗaya bayan ɗaya. Hatta mu'amala tsakaninka da abin da ma ba shi rai, jamadat, akwai mu'amala da musulunci ya zo da shi. Alaƙanka da kafet ɗin nan, ba dai bai da rai ba, amma akwai haƙƙin shi. Duk mu'amalat ne. Yace an Abdurrahman bin Harith radiyallahu anhu qala kunna inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi fada'a bi tahur. Yace wata muna zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, sai ce a kawo masa abin alwala, abin tsarki. Fa ghamisa yadahu, sai ya tsumbula hannun shi can ciki. Fatawadda, sai ya fara alwala. Fatatabba'nahu, sai muka bibiye shi muna lura da me yake, kowa idan shi na kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa hasaunahu, muna kididdiga muna lura, wato irin lura ta ƙure, kowa idan shi ba mai kyaftawa yana ganin me Annabi zai yi. Da ya lura da hankalinsu na wurin shi, ku ji abin da zai gaya musu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da su, ma hamalakum ala ma fa'altum, me yasa kuka mun wannan zira ido da sa ido haka, me ya faru? Qalu hubbullahi wa rasuli, suka ce san Allah da manzansa ya samu haka. To tunda kuna son Allah, to ga hujji, ga yanda za a gane kuna son Allah. Sai ya ce me? Qala fa in ahabbtum, in har kuna so an yuhibbakumullah, Allah ya so ku, wa rasuluhu da manzansa, fa addu idza atumintum, in an ba ku amana ku bayar. Kun ji? Tsakaninka da wani kenan. Kun ga anan ya nuna masa addinin ba wai ku lura me nake shari'a alolana waye ba, ɗabi'a. Kun ga nan tunda ya samu hankalinsu, to bare ya faɗa masa abu mafi tsada wanda kowa ya fi sakaci da shi. Yace idan tunda kuna son, kun ce kuna son Allah da manzansa, to ku ba da amana in an ba ku, ku sauke haƙƙin da ya kawo ku. Yace wasduqu idza haddathtum, in kun tashi magana ku yi gaskiya. Shi ya fi tsada ko? Ku duba a lokacin da yake faɗa musu, lokacin da zuciyarsu gaba ɗaya na kan shi. Kowa na so alolan shi irin nawa ne, ajarwan shi da cuɗa, ya sai kau da hankalin zuwa ga abin da ya fi muhimmanci. Yanzu mun yadda da magana malam da yake cewa aqida da ahkam ba su ne asalin musulunci ba, wancan ne? Sai yake cewa me? Wa ahsinu jiwar man jawarakum, duk wanda ya makwabtaka da ku ya ji daɗi. To kun ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu hankalinsu. Ku duba lokacin kowa ido na kan shi. To amma yanzu kowa zai shiga, to akwai fa amanoni a kaina na sauke. Kowa zai fara ƙiddigan abubuwan shi.
Yanzu ma haka ne.
Dukkan mu da ni ma haka da nake karanta.
Yanzu ma hankali ya koma.
Sosai. Akwai aiki. Zai faɗa a gaba ma. Wa husnul khuluq wasiyatu rasulillah, kyawun ɗabi'u ita ce wasiyan ƙarshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi hajji ba. Ita ce wasiyan shi na ƙarshe ga al'ummansa. Wa husnul khuluq wasiyatu rasulillah sallam allati kathiran, da yawa ma yusa yusi biha, yana yawata wasiya game da kyawun ɗabi'a. Yusi biha ashabahu ridwanullahi alaihim ajma'in. Allah ya ƙara yadda a gare su. Ita ce wasiyan da ya ban musu. Kama ja'a an sahibi khuluqil an sahibul khuluq, kamar da yazo wurin ma'aboci kyawun ɗabi'a sallallahu alaihi wasallam, yace ittaqillaha haythuma kunt. Ga arba'una hadis, hadisin da duk muka haddace ko kowa iya faɗanta, amma fa ita ta cika kyawun ɗabi'u gaba ɗaya. Da za mu yi aiki da wannan hadisin kaɗai da ya gyara matsalar Najeriya kakaf. Ittaqillaha haythuma kunt ba? Waye ina akwai inda ba ta shiga? Allah ya ce, Annabi ya ce ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Shikenan. Kowa ya je fara gyara da kanshi kenan. Da ɗan kasuwan da maboci ofis ɗin da kowa da malaman da kowa, ittaqillaha haythuma kunt. Wa atbi'is sayyi'atal hasana, ka bibiyi mummuna da aka maka kai kyakkyawa a wurin. Ita tafi wahala. Tamhuha ko? Sai ta goge wancan mummunan. In ka munana sai ka kyautata, sai ta goge wancan. To muhalli shahid, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka mu'amalanci mutane da kyawawan ɗabi'u.
Shine wa ahsinu jiwara man jawarakum. Duk wanda ya maƙwabtaka da kai ya ji daɗi, ya faɗa alkhairi game da kai, ya yi kuka in aka ɗauki gawanka, in ya raka gawanka ya nadama kamar shi aka marasuwa. Kada ka sake kai maƙwabtaka mutum ya tar da kai. Wannan shine wasiyyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu gaba da. Wa thabata anna Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu arada safaran. Ya tabbata a Mu'adh dan Jabal yayi nufin tafiya, yazo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi mun wa'azi na ƙarshe zan yi tafiya. Fa qala ya Rasulullah ausin, ya ce ya manzo Allah kaman nasiha mana. Qala a'budullaha wa la tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah kada ka hada shi da wani abu. Qala ya Rasulullah zidni, ya ce ya manzo Allah ƙara mu wannan ka daɗe kana faɗa mana. Qala idza asa'ata fa ahsin, idan ka munana to ka kyautata, shine wa atbi'il sayyi'at alhasana tamhuha. Wal yahsun khuluquka, dabi'unka su kyautatu ya Mu'az, ita ce wasiyan da zan maka na ƙarshe. Wa khiyarin nas hum ashabu makarimul akhlaq wa ma'aliha, zababbu a cikin mutane su ne ma'abota kyawawan ɗabi'u maɗaukaka halaye sun siffanta da shi, wanda malam zai kawo su ɗaya bayan ɗaya daga cikin kyawun littafin nan. Malam ya koya mana ɗabi'a, in ma baka da shi sai zai koya maka yadda za ka koya. Dan ba kowa yake da ɗabi'a, kowa na tasgaro a ɗabi'ansa, kowa aka taɓa shi sai an samu matsala. To za a koya maka inda kake da matsala suka gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Fa ana Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala qulna ya nabi Allah man khairun nas, muka ce ya manzo Allah waye mafi alkhairi a cikin mutane? Qala dhu qalbin makhmum, ya ce ma'aboci zuciya. Kuji ya fassara shi a can. Asin makhmum shine zuciyar da take sayyau fayau, ga cike da tsoron Allah a cikinta, ga tsananin damuwa da talauci, amma kuma ba za ka taɓa ganin ya tasiranta a cikin ɗabi'unsu na yau da kullum ba. Shine makhmum.
Manyan can wani waje.
Wani wuri a can kuma ya ce wal lisanu sadiq, da kuma harshen da ke faɗin gaskiya. Qala ya nabi Allah, ya ce ya annabin Allah, qad arafna al-lisanu sadiq, mun san harshe mai faɗin gaskiya shine duk lokacin da ya tashi yin magana ya furta gaskiya. Amma famal qalbul makhmum, domin harshe ne da ya amfani da shi ba saba jin shi ba. Ga Laraba sun ce yi mana fassara, a ga Laraba yake magana su, amma ya ce nan ma'anan fa ba mu gane ba, me kake nufi da shi? Qala ya ce attaqi, wato zuciyar da ke cike da tsoron Allah, annaqi tsaftatacce, annaqi ya fassara annaqi ya ce alladhi la ithma fihi, babu zunubi a cikin shi, wala baghi, babu zalunci, wala hasad, babu hasada. Kaga zuciya ko wanda ya tattara zuciyar nan guda mai siffa guda uku a cikin ta, ai ya tsira, Allah ya azurta mu da shi. Zuciya taqiya, ga tsoron Allah, gashi babu zalunci, kuma ayyufa ayyuna la yazlimu nafsahu, in ma baka zalunci wani ba ka zalunci kanka. Sannan kuma babu hasada a ciki. Wannan shine matsala kuma ko? Hasada ita ce mafi girman abin da ke addaban al'umma yanzu. Qala qulna ya Rasulullah faman ala atharihi, faman ala atharihi, to menene yake bayan wannan, me ke bin sa? Fa qala alladhi yansha'u ad-dunya wa yuhibbu al-akhirah, wanda shi baya cikin abin lissafi. An gane ko? Wanda shi a ciki in an kawo wa'ancan guda uku, to wanda ke bin shi alladhi yansha'u al-akhirah, wanda ke adawa da duniya, shi ba abin da ya tsana in ba duniya ba. Eh? To me ake nufi da tsanan duniya? An ce wanda shi yanshau shi wannan shi adawan shi asali kiya shine gaba. To shi gaba yake da duniya, tana bin shi yana gudu. Akwai irin su. To me ake nufi da wannan? Shine baya neman kuɗi, baya neman abinci, shi baya kaza. Shi wanda zuciyarsa bata shagaltar da shi gabar lahiransa ba. Kuma zuciya wato abin da ya shafi zuciyarsa, abin da ya shafi duniyarsa bata shagaltar da shi gaban lahiransa ba, sannan kuma kullun duniyarsa a hannunsa take. Wato zai fa iya jefar da ita inda za ta samu mai matsala. In dai har aka ci karo ga duniya da lahira, to daman asali ita duniyar ma bai bata wuri ba a zuciyarta, a zuciyar shi. Balle ta canza shi, tun asali bai ma bata gurbi ba, amma ya riƙe ta, amma bai bata gurbi ba a zuciyar shi, balle ma ta taba shi, ta taba lahiran shi.
Ba za ma bari ta taba shi balle taɓa lahirar shi. Wa yuhibbul akhirah, amma tsananin soyayya ta kulli tsakanin shi da lahira. Mun fahimci wannan? Shine mafi dabaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko?
In kana yi sai ka, in ka san wani a cikin wannan ƙarnin namu wanda muka sani mu ma, sai ka ɗan dinga cewa to kaman wani misali.
A cikin mu akwai su da yawa a cikin nan.
Wanda dai suka shahara.
Ai shi in idan kai mu idan wanda ya kasance ya rabu da duniya gaba ɗaya?
Eh, wanda ba wanda amma
Yana gaba da duniya, ba ana nufin wanda yake gaba da duniya wai gaba ɗaya baya neman halin shi.
A ce dai misali sai ka san wani wanda kowa ya san shi shahararre ne, kuma kila ma ya rasu ko yana da rai. To za mu gane.
To ai ku za ku fi ni sani da ku fi ni tsawon shekaru. To siffa ce da ya kamata dukkan mu mu koya mu siffanta da shi. Ai mun ba da yanda ake ko shine gashi daman duniyan baka sa ta a zuciyanka balle ma ta hana ka sakat, balle kuma ta taba lahiranka. In ta taba lahiranka wai abin da daman bai samu gurbi ba, can take gefe gefe take, to balle kuma a ce yanzu ta shiga. To ita kawai za mu yaƙa mu ma kawai shikenan, mu daina sa duniyan gaba da a zuciyarmu ta yanda muna ganin ita ce kadai tsiran mu. An gane ko? To kaga mu duniyar mu a nan ma kaga duniya abubuwa ne da yawa a cikin ta fa, amma sai muka ɗauki duniyar ma muka karkata zuwa ga abu guda ɗaya wanda ita ce mafi hatsari a rayuwarmu, ita ce me? Kuɗi. An gane duniya abubuwa ne da yawa fa ake jin daɗi da shi. Yanzu ka samu wani shi zai ce maka ba musulmi ba ne, amma ce mai shi abin da ke burge shi a duniyan shi babu kaman a ce ya tara tantabaru ya rinka ciyar da su hatsi. Ko babu? Wani zai ce maka kawai yayi dan fulawa mai kyau ya je tsakiyar sa ya ta kallon su na shawar. Amma in ka zo Najeriya kawai komai nasu me kuɗi ne. To abin da ya sa muka halaka sai da ita kuma kuɗi wata abu ce na ƙirgen da ba ta da iyaka. Kuma sai muka alakanta kwanciyar hankalinmu da jin daɗinmu a kanta. Ashe za mu samu? Ba za mu taɓa samu ba. Ma'ana shi kuɗi a ƙirge ne ko akwai ƙarshen shi. In ka dinga daga dubu da wani in ya ce maka yana 10,000 shine mai kuɗin garinsu gaba ɗaya. Ko ba ka wani? Yanzu mai 10,000 mai kuɗi ne? Yanzu har an tsallako 100 aka wuce 100 an zo miliyan, yanzu ma ka saka da miliyan ma sai ga mai ba ma mai sauraron ka. Aka zo yanzu biliyan ko? Yanzu ga sha ana raba ma delegate trillion ko? Da ana raba su 15,000 fa. A lokacin Shagari ga shi an fito da 15,000. Ya abin yake da yanzu? To ana ta matsa sai yanzu za mu zo mu fara quadrillion kila a matso. To haka za a yi ta yi ba ran da in dai ka alakanta jin daɗin duniyanka da kwanciyar hankalinka da kuɗi ba ran da za ka samu har abada. Sai da ƙirge ne, ƙirge ne. To shi kuma numbers sun ce numerous ne ko? Ba ran da zai zo ƙarshe. To sai ka alakanta kwanciyar hankalinka da jin daɗinka da isanka da lokacin da ya kamata ka sarara da kuɗi. Yanzu ka kai 40 amma yanzu kana tunanin da ka samu kaza za ka huta. To wallahi ba za ka huta ba. Ka fara hutawa ga kawai tun yanzu. Amma wai da na samu kaza na huta ai an wuce wurin, wallahi ba a wuce, yanzu aka fara. Sai da ka alakanta kawai fita daga da modi ko? Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam.
Amma wani amma a wannan gabar ina ganin yanayin ƙasar ya taimaka wajen samun matsalar mutane akan wannan gabar.
To ita kasan tana da rai ne?
A'a, yanayin yadda ake gudanar da mulkin
Ta mutanen ne su ne za su canza.
Ga sitin nan a nan.
Abin da ake magana ai a dalilin da yasa muke so mu sa littafin kyawun ɗabi'un kenan. Da mun fara aikin kawai sai a haɗe a hanya, kowa ya taso. Eh, sai da ita ai ƙasan ba ta ci ba ta sha ba a san shekarunta ba, ba ta magana. Allah ya taimake mu. Na muka tsaya. Yace san lahira ko? Qulna ma na'rifu hadha fina. To ku ji sahabbai ma suka ce ba mu san wani mutumin da ya yi gaba da duniya ba na gaske kuma ya so lahira na ƙarshe kamar mutum ɗaya, sai ce Rafi. Su ma suka ce a cikin sahabbai fa suka ce Rafi. Kaga aiki ne mai kyau, amma tunda ka koya mana za mu fara. To kun ga idan aka faɗi wani abu na alkhairi ko wani abu na gyara ta addini, daga lokacin da aka faɗa kawai ka sa za ka yi, kaka tunanin ba za ka iya ba ko wani ba zai iya ba ko an riga an wuce wurin Ko yanzu wanda suka a'a kawai zan iya shi kenan, duk mu tashi akan za mu gyara. Kaga da ya faɗa muka ce a yanzu dai ba mu san wani a cikin mu ba illa Rafi' maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barran bawo manzo sallam, shi ma ya koya daga uban gidansa. Faman ala atharihi, to menene da yake kan bayan wannan, bayan wancan da ka faɗa, wancan yana da wahala kam, amma za mu yi shi. Qala ce mu'minun fi khuluqin hasan, mu'mini da kyawun ɗabi'a. In mutum ya samu wannan ya samu wancan. Qulna amma hadha fa fina, to wannan ai dukan mu haka muke. Kun ga ashe su a da musulunci sun ɗauke shi kyawawan ɗabi'a ne. Mu a yanzu musulunci daban, sallah da an kira mu tafi, da an koma wurin aiki ko ya ci gaba da cuwacuwan shi, ko ba haka ba ne? To kaga sai muka raba su kuma suka ce an wannan da ka faɗa kyawawan ɗabi'a duk haka muke ai. Allah ya taimake mu. Wa thabata fil hadith an-nabawi annahu sallallahu alaihi wasallam qala inna an-nasa lam yu'tu shay'an khairan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane ba a taɓa basu kyauta da ya dace mafi alkhairi ba min khuluqin hasan, kaman kyawawan ɗabi'a. Bal humul mu'minuna haqqan, da Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. To mu'mini na gaskiyan da ake magana a Qur'ani su ne masu kyawawan ɗabi'a. Allah ya azurta mu da shi. Ya qulu Rasulullahi sallam akmalul mu'minina imanan, wanda yafi cikan imani a cikin mu'minai gaba ɗaya, ahsanuhum khuluqan, wanda yafi kyawun ɗabi'a. Wa khiyarukum khiyarukum li ahli, zababbe a cikin ku shine zababbe a cikin wa iyalansa gaba ɗaya, suna yaba mu kyawun ɗabi'unsa da halayensa. Allah ya taimake mu. Wa qala aidan akmalul mu'minina imanan, wanda yafi kowa cikin imani a cikin mu'minai, ahsanuhum khuluqan, wanda yafi su kyawun ɗabi'a. Almuwatta'una aknafan, wanda suke da wato sassa wanda ake iya takawa. Asalin alkanaf suka ce shine gefen dabba wanda yake ba da dama a haushi a ci gaba. Annabi ya wani irin siffa ya bayar mai banƙaye, ya ce wanda ya fi su ne mumunai wanda suke da kyawun ɗabi'a, wanda sassansu yana da sauƙin hawa a ƙare da su. Su suna in suka ci nasara wani ma tare da su ya ci nasara, ba su kaɗai suke ci nasara ba. An gane ku? Kaga ita dabba, jaki, doki, ai gefenta ake takawa sai a hauta, da aka hau kuma sai ta a bige ta kuma ta yi haƙuri kuma a ci gaba da tafiya. To haka mumune suke. In ka ɗauki wannan sifan wa ya hau a cikin kaga doki sai ya ba da sashi kuma a taka shi, kuma a hau shi, kuma a dake shi, kuma a hau a yi tafiya da shi. To ya ce almuwatta'una aknafan alladhina ya'lifuna, wanda suke sabo, wa yu'allifuna ko wa yu'lafuna, sannan kuma ana sabawa da su. Su suna sabawa kuma ana sabawa da su. Abin nufi a nan, muminai idan aka same su a wuri to sai a saba da su saboda jin daɗin zama. Dan mota ne daga nan zuwa Zaria sai ka ji da Allah ba nan banka, na ji daɗin zama da kai. Haka muminai suke. Amma ba a bar da tsaki da tsaki. To an samu tasgaro kenan. Sannan kuma su ɗin ma akwai wanda shi yana da sabo amma ba a da saurin sabawa da shi. To amma a nan za mu yi magana mai muhimmanci. Shi abin da ya shafi sabo, ana so kai ƙwari a saba da kai da ɗabi'u kyawawa. Akwai wanda kuma shi in ya zo wuri zai yi ƙoƙari a saba da shi da wani hali, ko ya zama mai ba da dariya, sai ga da an zo majalisi wani bai zo ba, da Allah ku kira shi. Amma an kada barkwanci ne, annamimanci ne yake da gulma. To wannan sabo ne mai kyau, sabo ne abin zargi. An gane ko? Amma da ya zo za a saba da shi. An gane ko? Gashi da ya zo, kai wannan yaron naka, sai ya tambaye shi me sunan shi, ya sai wani abu sai ya bashi, shi ma ya bashi, sai mai addu'a. To wannan addu'an da sai ga kawai ka so ka ji daɗin abin da ya ma. To shi ɗin yana da sabo ya je mu'amala, sannan kuma ana da sabo. Akwai wanda kuma shi yana da sabo amma ba a da saurin sabawa da shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine ya alifuna wa yu'lafuna, suna da sabo kuma ana iya samun abin da ya shafi wato sabawa da su kenan. Wani kuma ana sabawa da shi ne saboda me? Sunan shi hayya da saboda me? Munanan ɗabi'unsa da halayensa. An gane ko? Har kowa ya riga ya san kawai dole ne ya sallama masa. To amma halin shahid ana so musulmi ya zama haka. Sai ka ce wala khaira fi man la ya'lif wala yu'lif. Babu alkhairi ga wanda bai da sabo kuma ba iya sabawa da shi. An gane ko? Shine idan ya zo wuri ina mu'amala, shin musulmin idan musulmi mai kyawun ɗabi'a ne za a same shi akwai wanda yake mu'amala da su.
Ko da a ce ba a ce kowa sai ka yi mu'amala shi, amma akwai waɗanda suke iya samun dama wurinka. Amma akwai wanda da ya zo gari da baya gari duk ba bambanci, ba mai zuwa ƙofar shi, babban mutum ne amma kuma ba kowa ƙofar gidan shi. An gane ko? To wannan abun suka ne cikin mutuntakansa a musulunci. Ba a ce kowa sai ka janyo shi, amma dole dai ya zama cewa akwai wanda suka ɗan ji damuwan da yanzu baka gari, wai wani ya dawo kuwa? Sai ga sun zo ƙofar gidan an ɗan gaisa, wasu ɗin gaisuwan ne, wasu kuma gaisuwa da me? To wannan alkhairi ne. An gane ko? To ana so musulmi ya zama haka. Za a yi bayani a gaba yadda ake yi da kuma wanda yake zama abin zargi insha Allah. Yace wa arbabul akhlaqul fadila, ma abota dabi'u kyawawa, wasajaya al-karima, da kuma halaye na karamci, wal khisalu zakiya, da dabi'u tsarkaka, hum ahabbun nas ila nabi sallallahu alaihi wa sallama, su annabi ya fi so, wa aqrabuhum minhu majlisan, su yafi janyowa kusa da shi. Yasa Abubakar yafi tafiya da Abubakar, sai da shi bai da wani ɗabi'a abun muni. An gane ko? Amma me ake siffanta Abubakar shi ne laushi da rahama da jin kai, amma gashi annabi ya fi tafiya da shi. An gane ko? Ana buƙatar sirki ne, shi yasa ake dan janyo Umar wani lokaci. Yace wa aqrabu minhum majlisan yawmal qiyama, kama qala inna ahabbakum ilayya, wanda na fi so a cikin ku, wa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama, wanda zai zama a majalisi na ranar alkiyama. Ba fa a duniya ake ba, a kiyaman majalisin annabi kake. Suwaye? Ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u a cikin ku. Wa inna abghadukum ilayya, wanda na fi ki a cikin ku. To koda kana da awan san annabi ko san alubaiti ko san sunnansa, to ka ji wanda annabi yake ya fi ki. Yace wa ab'adukum minni yawmal qiyama, wanda aka fi nisantar da shi gabari na ranar alkiyama, athartharun, masu yawan dumi, masu yawan dumi, masu yawan surutu. Kai baka duniya ne cikakke ko yawan surutu ake nufi, masu yawan surutu annabi baya son su. Thartharun kenan. An gane ko? Su suna da yawan kafirul kalam, takallufan, ko an yi shiru sai sun yi magana, sai sun kirkiro wani abu. An gane ko? Ka ba da labarin ka kanka tare ta ma taɓa yin wani shanu, shanun ma ya taɓa haihuwa, sai ka ce kaza ɗaya gefen, sai ka kirkiro wani magana, dole wai sai an ji surutunka. Thartharun kenan. Wal mutashaddiqun, da kuma masu yin magana dan su nuna kansu. An gane ko? Ba su bari a nuna su ba, ko halin sa nuna, sai sun nuna kansu. Kullum idan suna wurin sai ai kaza, ai wannan ma mun tafi da kaza, sai sun kawo wani magana zai nuna su wani ne. An gane ko? To wa'annan su ne almutashaddiqun. Sai ce wal mutafahhiqun, da kuma masu almutafahhiqun, shi ma wannan kalmar yayi tsauri ga sahabbai. An gane ko? Almutafahhiq suka ce allazi yamla'u famahu bil kalam, kullum bakin shi ba a rasa magana abun faɗa. Shi kullum jira yake kawai a haɗe ya magana. An gane ko? Sannan kuma a cikin maganar shi akwai girman kai da ɗagawa. To da annabi sallallahu alaihi amfani da wannan kalman, suka ce qalu ya rasulullah qad alimna athartharun, mun san masu yawaita surutu, mutashaddiqun, amma su waye mutafahiqun da kai mai ce almutakabbirun, wanda suke da girman kai cikin maganganun su. Malai ce husnul khuluq, kyawun ɗabi'a da hali, yuthaqqilu mizan, yana nauye ma'aunin mutum. Yuthaqqilu mizan al-abd al-mu'min fil akhirah, yana nauye ma'aunin mu'mini ranar alkiyama. Wa yukathhiru hasanatahu, yana yawaita ladansa, ya ƙara yawa fiye da yadda ya aikata a duniya. Wa yukhaffifu mawazinu sayyi'ati, kuma yana sawwaka nauyin miyagun ayyukansa. Duk yadda mutum ke da mugun ayyuka na zunubi tsakanin shi da Allah, akwai zunuban da tsakaninka da Allah ne, wannan bai shafi bayan Allah ba, irin su zina da ire-iren su. To kun ga waɗannan zunubi ne. To amma kuma mutum sai zama ɗabi'unsa suna da kyau wanda Allah da manzansa yake so. To waɗannan ɗabi'un sukan iya sawwaka, sukan iya sawwaka. An gane ko? Sai mun je gaba zai gaya mana alaƙan kyawun ɗabi'a da zunubi, yanda za mu tsira kada su taɓa, domin suna taɓa kyawun ɗabi'a. An gane ko? To amma ana a wannan gaba abin da yake nufi kenan. Ya qulu sallallahu alaihi wa sallam, ma min shay'in athqalu fil mizan, babu abin da ke nawaye ma'aunin mutum almu'min mu'mini yawmal qiyamah, rana alqiyama, min husnul khuluq, kaman kyawun ɗabi'a. Allah ya azarta mu da shi. Wa inna Allah yubghidul fahish, Allah baya son alfasha, Alfahish mai alfasha din, albadhi mai kazantan baka. Albadha'a shine maganan da ke taɓa mutuncin mutum. An gane ko? Duk wanda ya ce wannan da girman shi ya faɗa haka, to kada ka faɗa wata kalma da in wani ya ji wanda yake daraja ka zai ji kayi ƙasa. To shine albadha'a. Allah baya son wannan. Haka zagi, aibata mutane da sauransu. Wata muruma ko aje mutum da girman shi a gaje kawai kiɗa a wayan shi. An gane ko? Ko a masallaci. Gashi da ce shekara 40, 50, amma ka ji kawai ana cashewa. Kuma kiɗan yara 'yan shekara 25 da 30. Kaga duk wannan ba za a ci. Wata muru marahil al-akhirah wa arsat yawm al-qiyamah ala sahibi husnul khuluq. Wato abubuwan da za su fara na alkiyama suna gudana da farfajiyar tsayuwar alkiyama da gudana da wahalhalu duka ga mai ɗabi'a, kyawun ɗabi'a. Shi yana wucewa bi ashrafil manazil, Allah na zaurar da shi a mazauni, wato matsayi mafi daraja, wa arfa'u darajat, Allah na azurta shi mafi darajar matsayi. Fa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, innal abda la yablughu bi husni khuluqihi, bawa yana kaiwa matsayi sai da kyawun ɗabi'unsa, al'azim mai girma, darajatul akhirah, daraja mafi ɗaukaka a lahira, wa sharful manazil, da kuma ɗaukakan matsayi alhali a duniya. Wa innahu la da'iful ibada, amma bai da yawan ibada, ba sallah da yawa, ba azumi da yawa, ba haji da yawa, amma sai ɗabi'unsa sai ga ya kai an cilla shi can ƙarshe matsayin annabawa da siddiƙai. An gane ko? Wa innahu la yabghu bi su'i khuluqihi, amma mutum zaka same shi da munan ɗabi'unsa yana kai wa asfal daraja fil jahannama, sai gan shi ƙasan Fir'auna da Hamana da Qaruna, sai da munanan ɗabi'unsa. Allah ya tsare mu. Wal amalu bil akhlaq al hasana yadmun lil abd dukhul al janna. Yin aiki da kyawawan ɗabi'u kyawawa masu kyau yana lamunce mutum shiga aljanna. In kaga mutum da kyawawan ɗabi'a, in dai musulmi ne, kace ko dan aljanna ne. In dai musulmi ne. Wa ya faɗa? Ku ji da kyau. Yaqulu sahibul khuluq sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa kyawawan ɗabi'a yake cewa, idmanu li sittan, ku lamunce min abu shida, ku tsare su, min anfusum, in ku tsare makanku wannan abu shida, lakum aljanna, ni kuma admanu lakum aljanna, na lamunce muku sai kun shiga aljanna. Ku lamunce mu abu shida, ni kuma lamunce muku shiga aljanna. Yace isdaqu idza haddathtum, ku yi gaskiya in kun tashi magana. To nan ne matsalar da aka ce shida sai kowa ya je bari mu ji. An gane ko? Allah ya tsarkake bakuna mu da ƙarya. Wa aufu idza wa'adtum, ku cika alƙawari in kun ɗauka. Wa addu idza atumintum, sannan ku ba da amanan da aka baku. Wa hafazu furujakum, ku tsara farjin, kada ku yi zina, kada ku yi luwadi, kada ku yi istimna, duk abin da ke taba mutuncin abin da ya shafi farji kada ku yi. Wa ghaddu absarakum, ku rantsa idanunku da kallon haram. A ga wannan shi ma a zamanin sai an yi da gaske ko? Ya ce ku tsare abubuwa guda shida zan baku aljanna. Kamar mai sauƙi ne abu shidan da aka fara lissafawa sai kowa zai duba. Amma fa yana da sauƙi in Allah ya taimake ka, Allah ya taimake mu. Wa ghaddu absarakum, ku tsirinsa idanunku daga haram. Wa kaffu aydiyakum, ku kama hannunku daga zalunci da cutar da wani da kuma zunubi. Wa husnul khuluq sababul akthar lidukhulil janna. Kyauji malai yake cewa kyawun ɗabi'a shine mafi sababi mafi yawa da ke sa mutum ya shiga aljanna. Wal fawz bi na'imiha, da rabauta da ni'ima aljanna. Allah ya azurta mu da ni'iman aljanna. Kama anna su'ul khuluq, kamar da munanan ɗabi'u, asbabul akthar dukhulin nas nar, shine mafi yawancin abin da ke kai mutane wuta. Wasuqutu fi asfali darkatiha, kuma shi ya kai mutum ƙasan ƙasan matsayi a wuta sai da munanan ɗabi'a. Dalili ko ya kula Abu Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ke cewa su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yadkhulun nas aljanna. An tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam me yawancin abin da ke shigar da mutum aljanna. Fa qala, ce taqwallahi. Annabi ya ce tsoron Allah wa husnul khuluq, kyawun hali da ɗabi'a. Wasu ila aka tambaye shi an akthar ma yadkhulun nas an-nar, me mafi girma abin da ke shigar da mutum wuta, mutane wuta? Fa qala alfamu, abin da suke bakin su ke ɗauka musu, walfar da kuma farji, zina. An gane ko? Kun ga fam shine cin abinci ko? Inda ba dan abinci ba ai da an karanta ne. Wani ce inda ba dan abinci ba da kowa mai arziki ne ko? A galibin neman mutane dan abinci ne, dan abin da su kai bakin su. To ga bayan abin da ake zarawa ta bakin a ci, in ba a kiyaye ba akwai haramun a ciki. Sai kuma abin da ya kunsa a cikin bakin shine mai harshe. Wallahi mutane a game da harshe Zagi, aibata mutane, gulmatan mutane, annamimanci, wannan abin a cikin musulmai sai wanda Allah ya tsare. Ka rasa ma abin ya zama bala'i. Sai kuma alfarj, wato abin da ya shafi zinace zinace.
Nawa.
Gaba na alaikum salam.
To malam, kamar yanzu yanayin da siyasar mu take tafiya. To akwai gyara kenan.
Matuƙa. Kaje ana a tunda kaje an ce da kuɗi ake zaɓen mutum, ka san ko ai kasan mu dai gyara sai Allah. Kuma gyaran Allah mun san yadda take zuwa ko? Ba daɗi.
Abin da ya rage kawai,
Dan gaskiya in dai har sai mutum ya ba da kuɗi za a zaɓe shi, to an riga an gama samun matsala.
abin da ya rage kawai a wannan ƙasa, kai irin wannan karatun da ake yi, mutum ya bibiye shi, ya yi aiki da shi a karan kai.
Kan shi.
Ƙila ya ɗan tsallaka da iyali zuwa wajen iyalin shi,
In su ma ɗin shi ma ka ɗan yi abin da za ka iya.
su ma dai ka tilasta musu. Eh, to
Dan batul ɗin gida wani lokaci ya fi na waje.
shi kenan kawai nake tsammani.
Abin sai dai la haula wala quwwata illa billah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Cikin abubuwa shida ɗin da ka lissafa malam. To a dai yanzu akwai kamar lokaci. Abin da ya fi a wanda zai fi abin da zafi sosai kamar shi ita kiyaye kallon haramun.
Ya fi sauƙi?
A ya shi ya fi wahala. Eh, saboda in ka fita wani gun.
Eh to ai daman kallon farko a ɗaga ma ƙafa dama. Daman da a ce kallon na biyu na farko ba ɗaga ma ƙafa wa zai sha? A daman kallo na farko an ɗaga ma ƙafa, kallon ma ba scanning ba, kallon kawai da kai kauce. Kun sa akwai scan. Wanda ya kalla scan ne zai je ta buɗe ta ta zoome ya ta zoome. Irin yadda mata suke yi. To amma wannan kallo na biyu ita ce abin zargi. Allah ya shirar da mu. Abin akwai nauyi. Eh, zuciya ne, ta mindset ne. Yanda ka saita zuciyanka haka zai tafi. Damun baka zarga ka raya wannan ba ciki. Na lokaci. Na? Yace su'ul khuluq yadmurul hasanat. Gaba na ƙarshe, munanan ɗabi'u suna daga cikin abin da suke rusa wato kyawawan halaye da kuma lada. Daga cikin illan munanan ɗabi'u da halaye suna rusa ladan mutum. Wannan shine gaba mafi hatsari.
Ba daban-daban ba ne.
Ba da wannan ba ne.
Kamar a ce mai azumi ya aikata abin da ba shi da kyau, wai azumin shi daban, ladan shi daban, ko ba irin wannan misalin ba ne?
In aka tambaye mafi to idan ya aiki, idan ɗabi'a ake magana, hali da ɗabi'a da mutum yayi mara kyau, to duk aikin zunubi da aikin lada da yayi tana bin su tana cinyewa, wanda zai faɗa a gaba. Yace wa min ahsana fil ibad wa man ahsana fil ibadat, wanda ya kyautata ibada kullun, qiyamul layl, azumin Litinin da Alhamis, sallah kan lokaci, amma wa asa'a fil mu'amalat, amma ba shi da kyan mu'amala. Fa hadha huwa al muflis haqqan, shine cikakken fallasashe a lahira wanda ya asara. Ga ibada tsanani amma kuma ga cutan mutane. Li'annahu lam yuqimu shari'a ala wajhi, domin bai yi musulunci yanda Allah yake so ba. Kun ji magana da malai yake magana kenan, da aqida da hukuncin shari'a ba ta da amfani in ɗabi'a ba ta da kyau. Yace walam yuslim min adiyatil khalq, bai kuɓuta daga cutar da bayin Allah ba. Wa khaliq wal khaliq la yaghfiru man liman adha ibadahu. Kuma matsala inda take in ka cutar da mutane, mu'amala inda take da matsala in ta munana shine Allah baya gafarta. Dazu wani babuci bid'a ne shi ma yake ga ba a daɗe yake cewa wani malami ya faɗa cewa akwai wani istighfar da in kai to cutar da kan mutane sai Allah ya yafe maka. To wannan yafi Allah sani kenan, yafi manzon Allah sani.
Dan wanki ne,
Kaga na farko ya cutar da ya aibat, ya wannan ya jingina nakasa da aibu da zalunci ga Allah, sannan ya cutar da manzon Allah sannan shari'arsa gaba ɗaya.
Hanya ce ta wanki.
Okay, hanya ce ta wanki ko?
Wankiya ne, hanya ce.
To sannan kuma a haka din shi yasa yawan ta'addanci ke yawa. Ku ji abin da shi Turjin nan yake faɗa dan kwanan da ya faɗa. To ga abubuwan da ya faɗa gashi kowa na jin shi, yana gani kaman sauran mutanen da yake kashewa yake cutarwan su ne ma suka mai laifi. Kun ji yadda idan mutum ya gawurta cikin munanan mu'amala to gani yake shi ne ma makanin annabi. Yanzu abin da yake faɗi kenan. Saddiyan da kaga an koya da kana ji aka ce ɗabi'an nan ba shi da kyau, ka iya bacin ƙoƙarinka ka kiyaye. Sai da idan ka kai wani matsayi wallahi ba ka jin kira. To Allah ya ce in ka zalunci bayan bawansa sai ya rantse, Ya rantse da kanshi, ya rantse da buwayensa, ya ce wallahi sai na taimake ka. Bi izzati wa jalali la ansurannaka, sai na taimake ka bawana da aka zalunce ka. Yau kuma ka zo ka ce wai akwai wata istighfar da zaka yi. To kafa annabin sani, kafa Allah sani.
Abin da muka fi ɗauka wai cutan wani shine wai ya baka kuɗi ka ci. A'a, ko baya nan ka faɗi magana mara kyau bai shi ko annabi shi ka zalunce.
Sosai zai kawo ai.
Ko ka ƙaƙaba mishi wani abin da shi bai ma sani.
Kwarai. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam atadruna mal muflis? Mun san wannan hadisin, malamai suna ta karanta mana. Kun san waye fallasashe? Innal muflis min ummati, fallasashe a cikin al'umma na man ya'ti yawmal qiyama, zai zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, ga yawan sallah da azumi da zakka, amma zai zo ga yawan azumin, ga sallan, ga zakkan, amma wa ƙarshe ta mahadha, ya zagi wancan, wa qadhafa hadha, ya ma wannan kasafi, wa akmala wa akala mala hadha, ko ya ci dukiyan wane da zalunci, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wane da shi aka hada baki, wa daraba hadha, ya doke wane. Sai a ta ɗiban ladan ana ta basu, fa yudi hadha min hasanati, ana ta ɗiba. Ka kenan duk ɗiban da mutum yana gani cewa yana ta aikin alkhairi da dukiyan da yana haram, zai taimake shi? Bai taimake shi ba. Sai da illan dukiya ta haram, musamman da ya shafi ta ƙasa, illanta shine kowanne ɗan ƙasa na da haƙƙi da wanda ba a haifa ba. Ya za ka yi da wannan haƙƙi? To ai shi yasa wani fa kawai fa silken yaƙi kawai fa, ƙarfin kayan yaƙi fa ya ɓoye ba, amma sai da na al'umma ne. Duk aikin da annabi ya ce yana wuta, ya tsufa a wuta. Wanda kuma sahabi ne, ya ga annabi ya yi sallah, an yi jari shi, amma sai ɗaukan abin da bai fi naira 1 bai yanzu in ma ya kai, amma annabi ya ce ya tsufa a wuta. Na da wanda yake dukiyan miliyoyin da kuma ya ɗauka ma kanshi bala'i. An gane ku, jikin shi duk rawa yake, ya ɗiba ya ɗiba, kuma yanzu yana so ya mulke su da shi. Misali, Allah shirin da mu. Yace wa fayudi hadha min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat, za a ta ɗiban ladan ana biyan mutane ma abota da wanda ya ji zalunta. Idan dukiyan ya kare, fa faniyat hasanatu qabla an yuqdi amma alaihi, ba gama biyan bashin mutane. Kamar wanda ya ci dukiyar Najeriya da mutane miliyan 200 a yanzu da 50 kila ake tsammani, ko mace 100 suna zuwa nan gaba, sai da ilimin su da haƙƙin su da lafiyar su da ya taɓa. To yanzu ya zai yi? Za ta ɗiba ana biya, to wani ladan alkhairi da ya zai iya biyan su? An gane ku? Aga da 'yan siyasa san wannan asalin fahimtar wannan, kaga za a tabin su, ku zo ku yi, za su ta gudu. Wallahi wani in aka zo ya san ma'anan wannan, aka dinga bin shi ya zo ya tsaya kwanta, zai ce ma shi kawai an yi kidnapping din shi ne, ba za a ƙara ganin shi ba, sai da wannan bala'in da za a sa shi. Amma yanzu ka ɗauki miliyoyi ka ba da wajen a zaɓe ka. Fa yafar qabla an yuqdima alaihi akhadha min khatayahum, sai a ɗiba zunubin su, sai a tace to kai ba ladan da za a biya ka, amma bara a ɗibo zunubin ka ƙara masa. Sai ta ƙara masa zunubin mutane, sai da wanda ya zalunta da yawa. Fa tarihat alaihi, sai ta dora masa, summa turiha fil nar, sai a jefa cikin jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu sauke ikon sauke haƙoƙin da ke kawo nan kafin mutu. Hadha halu man yu'dil ibadat, ko man yu'addil ibadat. Wannan fa wanda ke aikin kenan, wanda akwai sallah, akwai qiyamul lailin, akwai azumi, akwai azumi, akwai zakkan, shine fa ake magana akan shi. Ba a zo wanda gashi zalunci kuma gashi ba ibada ba. Kaga shi wannan bai ma da ladan da ya aje balle a ɗiba. Wannan fa hadha halu man yu'addi al-ibadat wa yaqsuru fil mu'amalat, fa kayfa halu man la yu'addi al-ibadat? Ina halin wanda shi bai ibadan, wala yatakhallaqu bi akhlaq al-fadila, kuma bai da hali mai kyau, ba ibada ba akhlaq. Allah ya tsare mu. Gaba na ƙarshe, inda wa abghadul khalqi ila Allah jalla dhikruhu, idh annahu la yaslihu nafsahu wa la yahdi ghayrahu. Abghadul khalqi ila Allah, mafi kin bawa a cikin bayan Allah gaba ɗaya wanda Allah baya so, shine wanda yake da munanan ɗabi'a. Domin me? La yasluhu nafsahu, bai gyara kanshi ba, wala yahdi ghayruhu, balle ya Hashir da waninsa. To daga cikin amfanin kyawun ɗabi'a, duk lokacin da kai ka amfanar da wani, duk ɗabi'a mai kyau ba a kanka take tsayawa ba, ko a kanka take tsayawa. Mafiya yawancin ɗabi'a masu kyau wani ka kaimawa wurin mu'amala ne, to inda take da amfani kenan. Yace min ajali hadha fa inna su'ul khulqi lazama ahdu. Dan haka ne ma a musulunci ba a yadda ba. Kun ga inda musulunci yake son a zauna zamantakewa aure ko? Amma ku ji abin da Annabi ya faɗa game da zamantakewa aure. Yace in lazima ahdu zawjayn, in ɗaya daga cikin ma'aurata, mata ko miji, tazlazumci munanan ɗabi'u, fa inna alal akhar an yanfasila anhu, to dole ɗayan ya rabu da ɗayan, ba a yadda ai haƙuri ba.
In dai ɗabi'a marasa kyau ne a musulunci, wani ya zama ɗabi'an shi ne mijinki ne, ko ɗabi'anta ne matanka ne, ɗabi'a mara kyau, to an ce musulunci ya ce a rabu. An gane ko? Li Allah yu'addi nafsa, domin kada munan ɗabi'un nan yayi aiki akan kai ma ka koya, sannan kuma ƴaƴanka ma ya ce wa au auladi ko ƴaƴansa. A nan ba za a yi ta ba da haƙuri ba, a je sulhu iyayen su ta ba da ga ta ba ta da hali mai kyau, a ta cewa ya haƙuri, haƙuri me zai yi? Domin dole ɗabi'unta ƴaƴanta za su ɗauka. To da wannan ba dukkan wanda ya raba da za a ce ya zama yayi abin zargi ba, za a duba ya tana da ɗabi'u ko shi yana da ɗabi'u, in ta nemi khuli a rabu za a bincika. Ba abin zargi ba ne dan mutum ya saki masa. Wani musulunci ma za mu ji abin da hadisin ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisin Nabawi annabi sallam qala salasatun, mutane guda uku, mu ji da kyau. Yad'una Allah azza, za su yi ta addu'a Allah ba zai amsa addu'ansu ba. Baka sani ba kana ta haƙuri da matanka da munin halinta, ko kina ta haƙuri da miji da munin halin shi, kina ta addu'a Allah baya amsa saboda kin rabuwa da shi ne ko ka rabuwa da shi. Yace salasatun, mutane guda uku, yad'una Allah azza wa jalla, za su yi ta roƙon Allah, fala yustajabu lahum, ba za a amsa addu'ansu ba. Suwaye? Rajulun tahat kana tahtahu imra'atun, mutumin da yake da mata ya san ɗabi'unta ba shi da kyau, sayyi'atul khuluq, falam yutalliqaha, amma bai sake ta ba. Kun ga musulunci bai sauƙi akan munanan ɗabi'a. Wannan hadisi ne kuma ingantacce. Ga duba cin as-sahih hadisi na 1850, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi, ya zo kuma a cikin sunan na Baihaqi da kuma wato wasu ruwaya daban wanda ya zo da sharaɗin Bukhari da Muslim, wanda ina ga cikin mafi ingancin hadisi. Mutane guda uku Allah baya amsan addu'ansu. Mutum na farko wanda yake da mata da munan hali amma bai sake ta ba, yana nan yana zaune da ita. Wa rajulun kana lahu ala rajulun malun, da mutumin da yayi wannan shine mafi zafin barkaji. Wa rajulun kana lahu ala rajulun mal, mutumin da ya ba wani kuɗi ko ya bashi ajiya ko ya bashi bashi malin, falam yashhar alaihi, bai je ya kafa shaida cewa ya bashi ba, shi ma zai ta addu'a Allah ba zai amsa ba.
Can kuma ayan bashi ne. Can ƙarshen ayar bashi, ayar dai ne. An ta bayani cewa akwai wanda ba su rubuta.
A an ce yashhad Yashhad alaihi, bai kafa shaida, bai sa shaida ba, wani bai sani ba, wanda ya san ya bashi.
Kasuwanci.
Abin nan kuma ya fi zama hatsari ma bayan mutuwar mutum. Sai zo ya faɗa ai gidan nan nawa ne ko kuma kuɗi kaza kaza ne, ai ta rigima. Na san matsaloli irin wannan ma har yanzu ana ta gudanar da shi. Na'am malam.
Nan da yake faɗa cikin ayar bashi da take cewa hajar baiti biyu
Lamun cewa ko?
Abin da nake
Allah taktubu alkitaba ake magana, wannan magana kan shaida. Fala yashhad, wancan kitaba rubutu dama ai dogon bayani yau. Amma shaida ma a lokaci ma rubutu bai kai shaida ba. Wani lokaci duk da suna da amfani. Amma in wani ne kira wani, wani ya ce in bashi bashin 50,000, to gashi zan bashi. Kawai sai a wuce, shikenan shikenan. Amma wannan taimako kai kuma sai kai ta addu'a wasa, ana ta addu'a wasa, kai kenan wancan da kila ba kai ba.
Na taɓa ganin wani mutum zai wani ne ya bashi abinci, zai bashi bashi ya kira shaida. Tun daga nan ya ce yadda muke da wani zai bani bashi sai ya kira shaida yau ba ni bashi.
Bai shari'a, bai san shari'a ba ne. Wa rajulun ko ata safihan malahu, da mutumin da ya ba wawa dukiya. Ka ɗauki, ka san mutum wawa ne, ko ka bashi lalata dukiyan zai yi, me yasa ka bashi? Ɗauki nauyin iyalan shi kawai sun an so ce fa ne ka ringa biya. Amma ka san ko ka bashi lalatawa zai yi. Kuma ga ka taimake shi, ka bashi miliyan ya ƙara, ka bashi biyu ya ƙara. A shikenan kawai ku haɗa baki da mai awo da mai su rinka zuwa suna amsa. Shi kuma sai a ta bashi na ce ba ne kaɗan kaɗan. Amma ka ɗaukan dukiya kana ba mutumin da zai tasalwantar da shi. Shi ma za ka yi ta addu'a Allah ba zai ansa ba. Ai Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalahum, kada ku ba wawaye dukiyanku. To nan fa ana maganan dukiya, to ina ga shugabanci. Ga mutum wawa na ƙarshe, ko ku je ka ko kuma ka ce kana musulmi zaka abu da.
Can malam.
Bai iya tsayuwa ma da kyau, bai iya yin komai. An gane ko? Kuma ka ce dole, misali kaga game da Taluta sai da Allah ya ce wa zadahu, Allah ne ya aiko shi sai ce ga campaign zan masa. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Kaga sai da Allah ya mai campaign. Wannan da zan aiko ya yaƙi mutanen can, na bashi ilimi, na bashi ƙarfin jiki. Abu biyu ake buƙata. To ana ta kai koman certificate, ana ta kai koman kaza, kuma ga ba lafiya, kuma an ci dole. To kaga duk wannan na daga cikin abin da dukkan mu za a tuhume mu ranar alkiyama. Sai daga cikin abin da muka yi tun a baya kuma yanzu za mu maimaita, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. To Allah da yake, amma dai abin da ke nuna ɗan nuna ta nuna za a maimaita, ko ba haka ba ne?
Akwai dole.
A to ya ka iya?
Wannan a fahimta na cikin duk karatun kenan yana buƙatar wani abu kamar haƙuri da rashin fushi.
Na'am, ƙwarai da gaske. Wanda shine ma abin da zai ta kaiwa, ai ba abin da musulunci ya dinga magana akan shi irin haƙuri. Domin rashin
Matar da ita kuma wancan namiji da yake tare da ita.
Na'am.
Ya zai ta addu'a ba karɓa ba zai rabu da ita ba, tana da mummunan hali.
Eh.
Kuma in shi mijin ke da mummunan hali, ita kuma Ta nemi hulki kenan.
Ita za ta rabu da shi. Eh, ita za ta rabu da shi.
Malam, ƙarin tambaya akan magana to kamar su ita wannan haƙuri kamar ya nuna kenan ita za ta zauna kenan, ko kuma a'a sai dai a nemi mai hali irin
Za a nemi mai hali a bata mana. Shi kuma a hana mashi tunda bai da dama a tsari ka'idan auren dama hali ne, ba a ce komai yanzu ne aka aje hali a gefe. Da ka je ka ce halin shi kaza, ce baƙin ciki kake yi, ko ba haka ba ne yanzu? To amma asali da musulunci da hali ake yin aure, ba da komai ba. Shine kadai annabi ya raba tsakanin addini da hali. A wurin aure ne kadai ya raba tsakanin addini da hali. Da in ba ku gane bai ce iza atawkum man tardawna, sai ce dinahu wa khulquhu. Anan ne kawai yake raba, amma a sauran abubuwa addini shine hali, hali shine addini. Amma a nan sai da yayi filla filla domin mutane su gane. Allah ya sa mun gane. Sai mu tsaya nan, Allah ya kai mu darasi na gaba. Malam zai bayani akan alaka tsakanin kyawun ɗabi'u da aqida da ibada. Allah ya taimake mu. To abinda muka faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure ko tattaɓa harshe Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa, wanda suke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi musu, wanda ba su da lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya kare su da ita ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita ya amfanar da mu da ita. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna ƙara tawassuli da neman afuwan ka ya Ubangiji, ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa na mai albarka, wanda aka yi garkuwa da su duk inda suke Allah ta'ala ka ba su mafita, Allah kubatar da su, mu kuma ƙara mana tsaro da kariya daga gare ka. Allah ka shirya da shugabanninmu tafarki madaidaici, wanda suke nufin zaluntan al'umma ga suna neman madafin iko Allah ka hana musu. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلى الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر الله ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Malam. Okay, to malam yana sanar da wanda ke son odiyon karatuka da ake gabatarwa da sauran.